To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryenmu na BBC daga nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Najeriya, an ɗage shari'ar jagoran masu rajin kafa Biafra Nnamdi Kanu sakamakon rashin bayyanarsa a gaban kotu. An yi ta shagulgula a Tunisia kuma bayan da shugaban ƙasar ya sauke firaminista da kuma dakatar da majalisar dokoki sakamakon zanga-zanga kokawa da yadda gwamnati ke tunkara annobar corona. Yayin da ake ci gaba da gasar Olympic a Japan, za mu zanta da wata 'yar Birtaniya 'yar asalin Najeriya wadda ke koyar da rawar hip hop a Japan ɗin. Mai shari'a a babbar kotun tarayyar Najeriya da ke Abuja, Binta Murtala Nyako, ta ɗage shari'ar jagoran masu neman kafa a ƙasar Biafra, Nnamdi Kanu, zuwa ranar 21 ga watan Oktoba mai zuwa saboda jami'an tsaro ba su kai shi kotun ba a yau. A ƙarshen watan jiya ne kotun ta bayar da umarnin tsare jagoran 'yan awaren bayan masu gabatar da ƙara sun sake gurfanar da shi gabanta bayan an kamo shi a ƙasar waje. Ga rahoton Zaharuddin Lawan daga Abuja.
An fara sauraron ci gaba da wannan shari'a ne ba tare da wanda ake zargi ba, wato Nnamdi Kanu, a babbar kotun tarayya da ke nan Abuja. Lauyan da ke gabatar da ƙara ya faɗa wa kotun cewa ba su samu damar kawo Nnamdi Kanu kotun ba ne a yau saboda wasu dalilai. Sai dai alƙalin kotun mai shari'a Binta Nyako ta nuna rashin jin daɗinta da rashin kawo wanda ake zargin a gaban kotu, inda kuma ta ba da umarnin cewa lallai a kawo wanda ake tsare da shi ɗin a zama da za a yi na gaba. Kuma lauyan da suke kare Nnamdi Kanu da ake zargi da cin amanar ƙasa da kuma wato kawo makamai ba bisa ka'ida ba sun bayyana wa kotun cewa an hana su ganin wanda suke karewar a inda ake tsare da shi a ofishin hukumar wato tsaro ta farin kaya DSS da ke nan Abuja, inda suka buƙaci kotun da ta ba su dama. Sai dai kotun ta ce ba za ta ba da wannan dama ba, amma dai ta ba da umarnin cewa za a zaɓi wasu daga cikin lauyoyinsa waɗanda za su riƙa ganinsa. Wannan kuma buƙata da suka gabatar da cewa a mai da shi wato gidan yari daga ofishin DSS da ake tsare da shi, ita ma mai shari'a Binta Nyako bata amince da wannan buƙata ba. Da ƙarshe dai alƙalin kotun mai shari'a Binta Nyako ta ɗaga wannan shari'a zuwa ranar 21 ga watan Oktoba domin ci gaba da sauraron wannan ƙara. Sai dai kotun ta ba da umarnin cewa a samo wani umarni daga alƙalin alƙalai na ƙasa wanda zai ba da damar a ci gaba da yi wa Nnamdi Kanu shari'a ko da bai bayyana a kotun ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan Nnamdi Kanun da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ƙasashe na ƙara nuna damuwa akan halin da ake ciki a Tunisia tare da kiraye-kirayen a nuna juriya bayan a daren jiya shugaba Kais Saied ya kori firaminista ya kuma jingine majalisar dokokin ƙasar. An yi taho mu gama akan tituna a gaban majalisar. Kakakinta ya soma zaman dirshan a gaban ginin majalisar. Magoya bayan jam'iyyarsa da masu marawa shugaban ƙasar baya sun riƙa jihar juna da duwatsu. Sojoji sun kewaye hedkwatar gwamnati a birnin Tunis don hana ma'aikata shiga wurin. To an dai kwashe watanni ana zaman ɗarɗar a Tunisiyar. Mutane na ta nuna ɓacin ransu kan yadda gwamnati ke tunkara annobar COVID da kuma matsalar tattalin arzikin ƙasar. Masu suka shugaban na zarginsa da yin juyin mulki, to amma in ji shi ya ɗauki matakin bisa la'akari da ikon da yake da shi don ceto Tunisiyar. Ga Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Cincirin da mutane kenan suna shagulgula a Tunis bayan sanar da labarin korar gwamnati. Shugaba Kais Saied ya kuma rufe majalisar dokokin ƙasar har tsawon kwanaki 30 sakamakon rikicin siyasar ƙasar da ke karuwa. Shi ma shugaban ƙasar ya bayyana a dandalin birnin domin shiga cikin masu shagulgulan.
Karan farko kenan a rayuwata da na ji shugaban wata ƙasa ya yi abin da ya dace. Mun sake ƙwato ƙasarmu.
A sanarwar da ya fito tun da farko, shugaban ƙasar ya ce an ɗauki matakan ne da nufin ceto ƙasar, sai dai ba kowa ba ne ya yarda da wannan. Kakakin majalisar dokoki ya zargi shugaban ƙasar da ƙaddamar da wani juyin mulki akan juyin juya halin da aka yi da kuma tsarin mulki. Abinda shugaban ƙasar ya yi ya zo ne bayan zanga-zangar da aka yi a Tunis da wasu biranen ƙasar a ranar Lahadi, inda masu zanga-zangar suka buƙaci gwamnatin ƙasar ta sauka bayan ƙaruwar masu cutar corona da aka samu, lamarin da ya jefa tattalin arzikin ƙasar cikin matsaloli.
Abin da muke buƙata shine jam'iyyar Ennahda da ta jagoranci ƙasar shekaru 10 ta bar majalisar dokoki. A matsayina na matashi a shekarar 2011 na yi kira da a samar da ayyukan yi da 'yanci, sannan har yanzu a shekarar 2021 ina kiran da a samar da ayyuka da 'yanci.
A yanzu dai cincirindon jama'a ne ke yin shagulgula. Har yanzu dai ba a san irin girman goyon bayan da ake baiwa matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka ba.
To bari mu ga wasu labaran duniyar. A Iran, zanga-zangar da aka soma a yankin kudu maso yammacin ƙasar don kokawa da ƙarancin ruwan sha a yanzu ta bazu zuwa sauran larduna. A yau an yi zanga-zanga a kan titunan Tehran, babban birnin ƙasar. Rahotanni sun ce a kwanaki 10 da suka wuce an hallaka mutane da dama tare da kama wasu da yawa. Mutumin da ake zargi da yunkurin dabawa shugaban ƙasar Mali na riƙo Assimi Goita wuƙa a makon jiya ya rasu a asibiti yayin da jami'an tsaro ke tsare da shi. A makon jiya ne aka kama mutumin wanda ba a bayyana sunansa ba yayin da ya yi ƙoƙarin kaiwa shugaban hari da wuƙa a lokacin sallar Idi a babban masallacin birnin Bamako. Yinka Oshiletu wata 'yar Birtaniya ce amma 'yar asalin Najeriya mai rawar hip hop a birnin Tokyo na Japan. Tana koya wa yara rawar a makarantar da ta buɗe. Ta ce tana jin sawai da kuma ƙarfi yayin da take rawar, wadda ta ce ta taimaka wajen rage mata damuwa. Ga dai ta bakin Yinka Oshiletun.
Waƙoƙin baƙaƙen fata na ƙara farin jini a Japan, to amma har yanzu fagen ƙarami ne ainun. A halin yanzu babu shahararrun 'yan rawar kiɗan baƙaƙen fata na haƙiƙa a Japan. Ina jin kuma idan ma akwai, to ina jin da ya yawaita a nan.
My name is
Sunana Yinka Oshitelu. A London aka haife ni. Iyayena 'yan yammacin Afirka ne daga Najeriya, Yarbawa ne. A halin yanzu ina zama a birnin Tokyo a Japan. A gare ni rawa 'yanci ce, ina jin wani abu ne kawai da ke tattare da ni tun tuntuni. Don haka wani sashe ce ta kaina. Idan ina yin rawa kamar dai ban damu da abin da sauran mutane ke ɗauka ba, kamar a lokacin ne nake jin na kusanta da Allah, kamar kuma lokacin ibada ne gare ni.
I grew up in like African church.
Na tashi ina zuwa coci-cocin 'yan Afirka a London. A koda yaushe iyayena kan ce a sa Yinka ta yi rawa. To amma ina jin na soma samun horo na haƙiƙa ne. Ina jin ina da kusan shekara 7. Na soma rawar bale. Daga nan kuma sai na je makarantar koyon rawar kan titi ta unguwa.
Hip hop.
Rawar hip hop da kuma al'adar hip hop na da matuƙar farin jini a Japan. Ina ɗaukar kaina mai magana da Turanci sannan kuma 'yan rawar hip hop a Japan. Ba na jin zan taɓa zama ba aikin yi.
I have my own kind of dance.
Ina jin ina da irin tawa sana'ar ta rawa a nan, zan kira ta makarantar rawa.
I have 4, 5.
Ina yin darussa 4 zuwa 5 a mako ga 'yan shekaru 4 zuwa 14. Baki ɗaya yara a nan su ne hasken rayuwata. Ina matuƙar godiya ƙwarai da gaske ga Allah cewa na iya haɗa abubuwa biyu da nake ƙauna, wato yara da rawa.
Dance is like a
Rawa ta kasance tamkar malami gare ni sannan kuma rayuwa ce. Haka kuma wata aba ce da ta ƙalubalance ni sannan ta sa ni cikin ƙunci ta kuma cece ni duk a lokaci guda.
Kafin yan wasanni kuma, a ci gaba da gasar Olympic, 'yan ƙwallon kwandon Najeriya na fatan sake yunƙurowa bayan sun shiga gasar da ƙafa hagu. 'Yan wasan na D-Tigers sun je Japan ɗin da ƙarhinsu bayan sun doke Amurka da Argentina a wasannin share fage. To amma Australia ta doke su a wasansu na farko. Ran Laraba Najeriya za ta kara da Jamus a wasan gaba. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan BBC London.